Da safiyar yau Laraba ce aka samu labarin rasuwar babban malamin addinin Musulunci a jihar Kebbi, Marigayi Sheikh Usman Abubakar ya rasu a yau Laraba 3 ga watan Janairu a birnin Kebbi. Kafin rasuwarsa shine babban limamin masallacin Juma'an G1 da ke birnin Kebbi. Har ila yau shine mataimaki na biyu a ƙungiyar Izala a jihar Kebbi baki ɗaya. An gudanar da sallan jana'izarsa ne a masallacin Juma'ar G1 da ke birnin Kebbi da misalin ƙarfe 2 na rana. Mutuwar malamin ta ɗaga hankulan mutane ganin irin gudumawa da yake baiwa addinin Musulunci a harkokin karatunsa. Wata majiya ta tabbatar da cewa a jiya ma sai da malamin ya gudanar da karatu da ya saba yi tsakanin Mangarib da Isha. Har ila yau Allah ya karɓi rayuwar babban malamin addinin Musulunci a jihar Kebbi, Sheikh Abubakar Giro Argungu. Gero ya rasu ne a watan Satumba bayan ya fama da jinya na tsawon lokaci a birnin Kebbi da ke jihar. Mutuwar malamin ta girgiza al'ummar musulmai a ƙasar baki ɗaya ganin irin gudumawa da yake bayar a ci gaban musulunci.